Saƙo na musamman daga Honorable Engineer Sagir Ibrahim Ƙoƙi, ɗan majalisa mai wakiltar Kano Municipal.
Ta yaya za mu zama tsintsiya maɗaurin kiɗa?
Ta yaya kuma za mu amsa sunanmu na 'yan Najeriya?
Ta yaya za mu kawar da siyasar jahiliya?
Mu yi aiki tare, mu zauna tare.
Mu yi nasara cikin dariya.
Honorable Tajuddin Abbas
yana kira da 'yan uwansa 'yan majalisu.
Yana neman amincewa domin ya zama speaker.
Kika Honorable Tajudeen Abbas da ɗaɗɗan ɗan majalisa ne, wannan ta ba shi damar gogewa da sanin ya kamata.
Jarumi ne wanda ya riƙe mabambantan mukamai.
Tajuddin Abbas tsayayye ne, wayayye ne a cikin majalisa.
Amintacce, jajirtacce, jarumi.
Ne wa'annan suna daga cikin abin da ake buƙata a speaker ta nuna Honorable Tajuddin Abbas.
Ƙoƙon bara ne ba na gazawa ba. Neman alfarma ce a gare ku zaɓaɓɓun 'yan majalisar tarayyar Najeriya masu albarka.
Ya kamata mu gaya wakilanmu cewa ga wanda muke so ya zama shugaban majalisa a ƙarni na 10, tsayayye wanda kuma ba zai taɓa durƙushewa ba yayin kare martaba ƙasa ta Najeriya.
Ba kowa bane ya cancanta sai dai Honorable Tajudeen Abbas.
A madadin jagora Madugu Uban Tafiya na ɗariƙar Kwankwasiyya na duk duniya, Injiniya Sanata Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai girma Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan masanin Kwankwasiyya, tare da jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, wato Injiniya Sagir Ƙoƙi.